Allah ta.
Kai, na ga alama wannan in ba mu gwada ‘yar ƙashi da kai, ka gane fankan fankan ba ta kilishi, ya kamata ka ji ƙashina.
To, Tanko, gaske ni. Domin ni ba na so in samu ka hannu a jiki. Duk abin da ya faru za a ce ni na zo inda kake. Ka fahimce ni, gaske ni.
Tam, ina gaya maka cewa duk duniya ba wanda ya isa ya sakan mu mata. Ina mai tabbatar ma da wannan, idan kuma akwai wanda ya isa ya sakan mu mata, ina jira.
Ai dole sai ka sake ta, domin in baka sai tabbar da kanka za mu kai ka gaban kotu. A kotu sai ka rubuta takardar ta ka bayar, don ba ta da gidanka ba.
Ko kuma ni in kai ku kotu ba? Kai, daga yau ba kai ba, wani ɗan gidanku ya zo ya ce ya san ni, sai na ɗaura mutum.
To shikenan zaka gani, ka jira sammaci. Ai baka ƙarfin hukuma ba. Ko ba karfinta? Baka ba?
Sai ka ce a kanku aka fara kanwa.
Na dai gaya ma, kuma za ka ga sammaci. Na dai gaya ma, za ka ga sammaci.
Kanwata, kanwata. Kai, ai ina mai tam. Mutanen nan fa sun fi ni gaskiya, Alkur'an sun fi ni gaskiya. Ni dai Tanko naka ta kaina, ba wan ba ƙanin karatun ɗan kama. Ba wancan ba wannan. Yawwa, ‘yar gari, ai ni na san cewar in Allah ya yarda ido na idon ki komai ya huce. A'a, to me? Duk abu ba an kuma gama ba. Ai yanzu komai ya huce. Abin da nake so da ke kawai shine ki koma ki ɗan haɗo abin da kika haɗo mu huce. Ko ba haka ba?
Yanzu kuma kenan? Da ba kana cewa mu je Umma ta gaida Aisha ba? Yanzu ka dawo kenan.
A'a, a'a. Ai ni kin san ko a da duk maganganun da zaki ji ina wasu habaici, wasu tura haushi, ai ba da ke nake ba ai. Ai ke kin san da ita nake. Ai da ita nake dan in kuntuka mata. Amma ke kin san ke ce ƴan lele, wace ce amarya? Ai abin da za a yi kawai ki je ki ce da sun masu yi haƙuri, kawai ki ɗauko abin da ɗinkin muci.
Amma dai yanzu ka san ko muna komawa sai an tabbatar cewa gidanka ba irin na da ba ne. Sai an tabbatar cewa ka tanadar mana abin da za mu ci sannan mu koma gidanka.
To, shi batun abinci ni kaina na yi shirin haka. Akwai wani bashi na da zan karɓa gurin mai carbi. In Allah da zan siyo masara, iya masara. In Allah da zan siyo masara. Kuma dama in kika dawo ɗin ma har su jagida da hoda, ai duk nace zan je in abin nan ɗin. Ai har su zan ƙaro miki.
To, ita yayi tafa, yaushe ita kuma za ta dawo?
A'a, to ke banda abinki, yanzu dai ba ta taki ake ba, me ruwanki da maganar yayaki? Yi mana, ai ta taki ake yi yanzu ko? Na ga matan nan ko kashin awaki kuke, ai sai haka. Magana ake ta taki yanzu dai ko, a gama da magana ki mana.
Ai magana ba magana ta kashin awaki ne ko menene ba. Ana magana ne ka san ita take kwatar mana yanci a gidanka. In ba dan ita ba da wahalar da za mu sha ta yi yawa. Kaga dole in yi magana ita yaushe za ta dawo.
Wannan kitifi da ta kittifa min a gidan nan za ta dawo. Amma dai kin san cewar ba carbi ba ne ku bare a ce na ja wannan na ja wannan. Dole ne in je in dawo da ke, in kika shigo gidan ita ma a hankali ta je ta dawo. Ke ko irin kishin nan baki. Kawai kenan kuma sai da ita. Ha, na ga ba rana ɗaya kuka zo ba gidan nan. Sai da muka shekara ɗaya ɗaya da ita, sai da muka shekara 7. Ko ɓatan wata ba ta yi ba sannan kuma kika zo. Kuma sannan muke za mu abin nan kawai dai yanzu yaya yanzu za mu tafi koko sai gobe.
Za mu tafi.
Yawwa, ai shi ne ke hankali na ya kwanta. Haba, amma dai ai ta magana ɗaya ki fatta idan kika zo yanzu kika zo a sabuwar amarya. Mu ci talatin mu da Laraba sannan sai a maganar dawowarta. Amma ko kuma kishin nan ke ba ke ko ki share mu manta da ita.
Shikenan.
Yawwa, ha to ai gana ji daɗi.
Allah da Rasulu.
Ah, Malam Tanko, Malam Tanko.
Ya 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 garin?
Na gajiya. Ina gajiya. Mun lafiya.
Ya al'amura?
Ya al'amura.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah wallahi.
Yanzu kai Malam Tanko, saboda Allah rayuwa za ta yi a haka. Shikenan kuma sai na ji ka shuru.
Alhaji kenan magana yan kuɗaɗen na
Ah, ni ba batun kuɗi nake maka ba. Ina maka batun ina maganar aure da kace za ka yi. Yanzu shikenan babu gayyata.
Eh to ai Alhaji matsala aka samu.
To.
Wallahi matsala aka samu. Saboda ba a yi dace ba sai na haɗu da 'yan ramatin awaki. Wallahi kawai in gaya ma 'yan gulma da makircin tsiya masu san raba sunnan rabbana suka shiga tsakaninmu da ita sai ta ce ta fasa.
Ah, to garin yaya kuma?
To gaba ɗaya ta dagulan al'amari, ni ban san me aka je aka ce mata ba. Ka san ni ina da magauta Alhaji. Magauta na har aljanu magauta ne da ni ne.
Allah ya sauka.
Amin, amin.
To yanzu ya ake ciki kenan?
Eh, ai ina ta bin su, ina ta bin su, yanzu ina ta bi ta lallama ne cewa shi sirikin nawa, ma'ana waliyinta, ya dawo da abin da ya karɓa. Kaga ba ƙira ai ba abin da zai ci gawayi.
A'a Malam Tanko.
A'a.
Dakata, ba za a yi haka ba. Yo kai ina ka je ka ce za ka karɓi kuɗi kuma. Ai ka ban musu kawai.
A'a haba Alhaji. Ai wallahi daga nan tun daga kotun farko har kotun koli wallahi sai sun dawo da kuɗin nan. A kan me zan yadda? Kai kanka nan yanzu Alhaji in aka dawo da kuɗin ba shine zan ɗan samu in zo in biya in ɗan sauke nauyin nan ba?
Ni?
Eh.
Ai ni dama Malam Tanko. Ai dama can ni kyauta na baka ba rance ba.
Ye? Allah Alhaji.
Ƙwarai kuwa.
To.
Wato abin da nake so da kai Malam Tanko. Yanzu fa ba aure ne fa ya kamace ka ba. Ya kamata ka nutsu, ka san me kake yi a rayuwa. Matan nan dai Allah ya sa kana da su ƙwaya biyu, kuma mata ne suna rufa maka asiri, kuna zaman lafiya da su. To ya kamata ka yi haƙuri ka ɗau saiti. Ka bi rayuwarka yadda ya kamata Malam Tanko. Duk wani buge-buge da kake yi na wani maganar cewar za ka je ka wani ƙara aure ka wani a'a.
Godiya nake Alhaji.
To ai haka ya kamata a yi da Allah ka ɗau saiti.
Ai abun ne ba sa ganewa.
To.
Ni da rububina ake.
Ya
Wallahi wannan ɗin ma ana cewa ta ƙwace. Kawai sai ga aka ce mun ga wata ma da yaya uku.
Malam Tanko, ina raba ka da kiwon kyalla kana kyalla ta haihu ko?
Tam.
To bari in gaya maka, dan Allah ka haƙura. Mata biyun nan dai tunda Allah ya sa ka yi su, to ka ɗai saitin da na gaya maka. Ka tsaya ka kama abin da ya kamace ka ka yi, ka rufa wa kanka asiri, ku rayu da wayannan mata naka Allah ya amfana.
To na gode Alhaji.
Amma maganar wani maganar ƙare-ƙaren aure Malam Tanko, da Allah ka rabu da shi.
To alhamdulillah.
Ya kamata ka sa al'amura a gabanka ba maganar aure ba.
Haka ne. Haka ne.
Yawwa, yanda za a saita rayuwa ka ɗau saiti.
Haka ne, na gode Alhaji, na gode. Na gode ƙwarai.
Yawwa, insha Allah. Akwai wani ɗan tanadi da nake maka insha Allah ya kamata a ce Allah ya kai mu nan da kusan sati 2 kenan insha Allah za ka ga wannan tanadin.
Na gode.
In Allah ya so ya yarda.
Na gode ƙwarai.
Ya kamata kai karatun ta nutsu ka san me ka sa a gaba amma ba aure aure ba.
Na gode Haka ne.
Yawwa.
Allah ya ji kan manya.
Abin da amin amin.
Mai son ka ai shi ke gaya maka gaskiya.
Ba komai, ba komai.
Na gode ƙwarai.
Insha Allah sai ka ji ni.
Na gode. Eh.
Insha Allah.
Godiya nake.
Masha Allah.
A tashi lafiya.
Allah ya sa.
Ai kina ji lallaba su zaki. Kawai ki ba su kauli da ba da ke koma kawai. Ha.
A'a.
Mata
Wuce ciki. Wuce ciki na ce ko?
Ya san da zuwa.
Me ya kawo ka nan?
Ban gane mai kana nan. Matata na gida ya yi ce mai kan nan.
Matarka?
Eh, na zo gurin matata.
Na ce ka sake ta ko?
Wani irin saki? Shari'a ba alkali. A'a. Baka samu cikakken bayanin abin nan ba ne. Yar fatashin tashina ce.
Eh.
To, daga ƙaramin abu aka mai da shi babba.
Na'am.
Abokiyar zamanta ta zuga ta suka ɗauki zuciya suka yi gida. To ai shi ne ba wani magana saki.
Ba magana.
Ba wani magana saki. Ba wani magana saki ina. Ina ba. Ai ina.
A yanzu me kake nufi to?
Eh, na zo gurin matata ne. Kawai.
Kai, ƙarin ƙara jin kalmar matan nan taka bakin.
To.
Tun muna shaida juna cikin mutunci ka fita daga idona in rufe.
Za ka kashe mai rai ne?
Ko ba? Na ce ka fita daga idona in rufe ko?
To, wanda abin yaya. To dudu dai, ni da ka guda nawa kake. Yanzu yanda nake ɗin nan ka ce in shiga idan ka. Ha.
To kaga, Tanko kake kowa? Ai ka san inda ka je neman auren yan nan ko?
Haka ne.
Nan kuma gidana ne.
Haka ne.
To kar in ƙara ganin ƙurar takalminka ana. Ka je can inda ka aure ta ka nemi matarka.
Tam.
Eh.
Amma dai banda abin yaya, duk fa maganan nan fa a riƙa kai zuciya nesa fa yaya.
Saukala.
A'a.
Rika kai zuciya nesa.
Ni na tabbatar cewa ba za ka so ta zauna a gidan nan ba. Za ka so a ce tana gidan mijinta.
Inda mutunci a gidan mijin ba, amma miji ƙulumi irin ka?
A'a. To wannan kai aka san abin da ciki yake? Ah. A riƙa dai duba abin nan.
Amma dai ido ba mudu ba, ai ya san kima.
A riƙa dai duba abin nan. Amma dai duk abu mutuncin ya shine ɗakin mijinta.
Eh. Ƙwarai kuwa in mijin na kirki ne.
To,
In kuma huhu lahu ne irin ka, ba gara ta zo nan ɗin ta samu kulawa ba?
amma fi sabilillahi ni a taimun sai a taimun abin nan, a taimun abin nan. A'a.
To sauka lafiya dai.
Gidan talaka fa duk abin ɗaya ne.
Na ji ka fara maganar
Wake da shinkafa ne, wake da shinkafa. To kuma
shi ake ci a gidanka ko? A haka ka kawo kwakwa da wata wani tarkacen banza. Ko?
ni fa yaya ina son abin nan ya zo ƙarshe.
Ai ko ba zai zo ba.
Yawwa, fi sabilillahi wanda ma ya gaya maka saki ne ya yi rafkanuwar zance.
Na'am.
Yawwa, magana ni lafiya lau muke da matata. Kawai abin nan ne dai kuma abin nan na mata Allah ya kyauta kawai shi kenan sai an jima.
Eh. To daga na matan yanzu ya tashi ya koma na maza.
Yawwa, sai Allah ya kyauta sai an jima.
Can ga su ga dawai zomo ya ji kiɗan farauta. Ni wallahi ban taɓa ganin malalacin mutum ma irin wannan. Duk wata harka ta arziki nan fa na je na samu bawan Allah nan da maganar ga hanya da za a zo ka gina kanka ka zama mutum, ka kama sana'a. Ƙato iya ƙato kai kullum ka fi ganewa ka zauna kana bibiyar